بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna sake godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da sake haɗuwa a wannan zaure da muke tattaunawa kan abin da ya shafi me ya kamaci mai azumi, sannan idan ya yi azumi wani irin tasiri Allah subhanahu wa ta'ala yake son wannan ma'abutan azumi ya samu. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan takawa, tunda muka fara tattauna a wannan zaure muna magana ne akan takawa ɗin nan da natija ko samara ko 'ya'ya da ita wannan takawa za ta samar bayan mai azumi ya kammala wannan ibada wacce take afdalul ibada a cikin ibadu da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wa bayansa domin gabatarwa. A jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a inda muke magana akan rabe-raben takawa, cewa ita wannan takawa ɗin nan ma ashe ta kasu kashi-kashi, kamar yadda muka yi magana akan cewa akwai takawa ta tabi'in, akwai takawa ta muttaqin, akwai takawa ta salihin, akwai kuma takawa ta salikin. To jiya mun yi bayani akan wannan rabe-raben da kuma gwargwadon abin da ya gabace mu na bayani akan ita takawa. To a yau ma dai idan ba za mu gaji ba akan takawa ɗin dai za mu ɗora kan wannan magana ta Allah subhanahu wata'ala a ƙarshen wannan aya da yake cewa la'allakum tattaqun. Akwai wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya kawo ibarori irin waɗannan. Saboda haka kamar yadda muka kawo rabe-raben takawa a jiya, to a yau za mu so mu yi magana kan muttaqin ɗin nan, suwaye muttaqin waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake nufi. Sannan mu ma bayan Allah subhanahu wata'ala muke gurin mu kasance cikin waɗannan muttaqin ne. Ya ku yan uwa, kowane lokaci idan muna bahasi na Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala yana ce mana mu yi tunani, afala ta'qilun, mu yi tadbiri, afala yatadabbarun. Duka waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda Alƙur'ani yake buƙata yayin karanta shi ko bayani akan shi, yake buƙata ka riƙa fitar da waɗannan natijojin. Karatun ƙur'ani fufufufu baya da matsala. Matsalar shi ƙwaya ɗaya ce, shine idan za ka yi ba tare da tadbiri ba, tunani, ba za ka aje hankali ba ka fahimci me kake karantawa kuma me Allah subhanahu wata'ala yake so ya maka bayani, wace natija ake so ka kai ga wannan karatun na Alƙur'ani wanda zai gina rayuwarka, sannan wace irin rayuwa ce Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa wa ɗan adam domin ya yi. Shi ma nan gaba idan Allah ya ba mu rayuwa da lafiya da lokaci, Za mu zo mu yi magana kan rabe-raben ita rayuwa, nau'in rayuwa wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi a cikin Alƙur'ani. Wace irin rayuwa ce Allah ya aiko annabawa ya umarce mu da mu karɓa masu domin mu samu wannan rayuwar? Nan gaba in Allah ya idan Allah ya ba mu yawancin rai, kamar yadda na faɗa, za mu zo mu bayani akan abin da ya shafi nau'in rayuwa ita kanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana siffofi na muttaqin a cikin Alƙur'ani. Su waye wannan muttaqin? Alhaqqu tabaraka wa ta'ala yana cewa muttaqin su ne allazina yu'minuna bil ghaib. Daga cikin sifofi na muttaqin ko kuma bayani kan muttaqin da Allah ya mana cikin Alƙur'ani ko kuma da Alƙur'ani ya zo mana da su, su ne Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi. Su muttaqin su ne waɗanda suke imani da gaib, suke imani da gaib. Kenan duk mutumin da ya kasance baya imani da abin da yake gaibu ne, to baya cikin muttaqin. Ita wannan takawa ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani, daga cikin kuma abin da natija ta azumi take bayarwa, idan mutum ya yi azumi daidai ya samu karbuwa, wannan takawa ɗin, to daga cikin imani da mutum ke samu shine imani da gaibu. Yana cikin abin da yake matakai na zama kasancewa cikin muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaib, waɗanda suke imani da gaibu. Daga cikin imani da gaibu akwai magana kan ranar lahira, za mu zo nan gaba. Ita gaibu ɗin nan, wato a baka labarin wasu abubuwa da za su faru, waɗanda babu wanda ya san ranar da za su faru sai Allah subhanahu wa ta'ala. A baka wannan labarin ka yadda ka bi, to shi ma imtiyazi ne wanda za ka fara taka matakai da za ka kasance cikin muttaqi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yuqimuna salat, su waɗannan muttaqin ɗin su ne waɗanda suke tsayar da sallah. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, sannan wa yuqimuna salat, suna tsaye da sallah. Za su tsaya su yi sallah, ba za su yi wasa da ita ba, sannan za su yi ta da dukkan quality da dukkan kaifiya da Allah subhanahu wa ta'ala yake son mu isar. Akwai wasu bayan Allah da za ka ga al'amarin sallah tana ba su wahala, tana ba su wahala. Saboda haka wannan tsayuwa ɗin ga sallah, tsayar da ita, to al'amari ne shi ma wanda yake ɗaya daga cikin sifofi na muttaqin, tsaye da sallah. Mutum ya tsaye da sallah. Shi yasa daga cikin abubuwan da ake ma ɗan adam fata, ko da an gan shi yana wasu ayyuka marasa daɗi ko marasa kyau, idan aka lura yana tsaye da sallah, to ana mashi fatan cewa duk yadda tura ta kai bango zai dawo cikin hayyacin shi ya bar aikata waɗannan miyagun laifuka. Saboda tsayar da sallah yana cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo na siffofin muttaqin, mutane waɗanda suke takawa masu tsoron Allah subhanahu wata'ala. Sannan bayan tsaye da sallah, Da dukkan quality da kaifiya da muka yi magana da sallah take buƙata na khushu'i yayin da mutum ya zo yin ta. To kuma sai Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wannan zai sauƙi ga mutum ya imani da gaibu, mutum ya tsaye da sallah. Amma wa mimma razaqnahum yunfiqun, wato su riƙa taimako, su riƙa infaki daga cikin abin da muka azurta su da shi. To wannan ya fi komai wahala, ko in ce daga cikin abubuwa da suke da wahala kenan ga ɗan adam da ya ɗauki rayuwa da nauyi, da ya ɗauki rayuwa da wahala, da ya ɗauki rayuwa wani abin ado. Ga mutum wani ya kwammace ya ba da ran shi, zai tsaya ya ba da rai, amma al'amarin da ya shafi dukiya sai gagara. Za ka ga mutum guda Allah subhanahu wata'ala ya mashi lutufi, ya mashi baiwa, ya mashi tagomashi da arziki, waɗanda wannan arzikin da Allah ya bashi da zai infaki bisa hanyar da ya dace, ƙarƙashin shi zai rayar da rayuka, miliyoyin rayuka da wannan dukiyar da Allah ya bashi, ba tare da ya samu naƙasu ko ya samu tawaya ba. Bal akasin abin da ɗan adam yake tunani cewa idan ya ɗauki dukiyar shi ya ba da, a zahiri yana ganin raguwa ce, amma a baɗini ƙaruwa take yi. To wannan yana cikin abin da ke da matsala da ɗan adam ya ɗauke shi da girma ba da infaki. Ya ku yanwa, ba da taimako ma bayan Allah ya fi komai muhimmanci, ya fi komai girman sha'ani, musamman a wannan iskan da ke kaɗawa. Muna cikin wani yanayi wanda al'umma tana buƙatar taimako. Masu kuɗi ba su da imani, masu kuɗi ba su da tausayi, al'amura sun koma riya. Za ka ga rayuwa gaba ɗaya, gaba ɗaya rayuwa waɗanda Allah ya ba ta gomashi ko yawa ta gomashi sai riƙe rayuwar baki ɗaya. Ga maƙwabtansu cikin wahala, dama da hagu, gabas da yamma, kudu da arewa, maƙwabtansu na cikin yanayi. Kaga mutum guda da miliyoyin kuɗi a hannun shi, maƙwabcin shi na kwana da yunwa. To kaga wannan ya rasa siffa ta wa mimma razaqnahum yunfiqun, siffa ɗaya daga cikin siffofi na muttaqin. Allah subhanahu wata'ala ba tsalle kai mishi ba ya baka, ba dariya kafi wancan da bai da su ba Allah ya baka, ba wayo kafi ba, ba dabara kafi ba. Saboda haka lokaci na riskanmu, a bahasi na gaba za mu ɗora insha Allahul azim kan wannan bayani na abin da ya shafi wa mimma razaqnahum yunfiqun. Saboda lokaci ya riske mu, magana tana da faɗi, musamman wannan yanayi da muka samu kanmu, da fatan za ku tarbe mu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.